Ranka ya daɗe.
Yalla bai.
Ban tarar da yaran nan ba.
Allah ya zamanin ka. Baburan siyasa sun fara zuwa gurin mu ne.
Ba su fara ba, sai dai baburan sata.
Bismillahir rahmanir rahim.
Kuma duk wanda ya haifi ɗa ɓarawo sai dai a da.
Ina baba Ali. Barka na gajiya, lafiya kana lafiya. Alhamdulillah. Wato ko wata rigima ce ta faru a nan garin tsakanin shi Bakaki, tsakanin Gatari da Lauje.
Gatari
To Bakaki ga za su ba ta'asa, sai kasu nan fada ta. A matsayina na mai unguwa ne wa Lauje tambaya ina ya samu mashin, sai ce a'a, wannan mashin laku-laku ne sai masa, amma kowa san mashin ɗin nan na Bakaki na wannan.
Shi kansa ba ƙari ya sani.
Ka ji dai bayanin daga tare.
To ranka ya daɗe, magana ta gaskiya.
Na'am.
Wannan babur na Gatari ne.
Na'am. Da gaske.
Domin Gatari ya sha gani na na ɗauko kaya ko na yo itace.
Na'am.
Zai ɗauko ni ya rage min hanya. Haka zalika sau da yawa masallacin Juma'a har gida yake zuwa ya ɗauke ni.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Na'am.
To babban abin da yake faruwa.
Na'am.
Laku-laku ba shi da babur. Kuma magana ta fi sabilillahi, rabon da na ga laku-laku da idanuna na manta. Ayyuka sun min yawa, baya taimaka min, ya gudu ya bani. Na rasa inda zan sa kai ne.
Ranka ya daɗe, ni fa gaskiya yana da magana.
To ina baba Ali?
Wannan gaskiya ne.
Kai ka ce gurin laku-laku ka suka saya ko? To ga mahaifinsa, shi ma ya bada shaidar laku-laku ba shi da mashin. Saboda haka Baba Ali, ya zama wajibi ka biya kuɗi da laku-laku ya saci mashin na Gatari.
Nawa ya sayan ma?
Nawa ya sayan maka?
500 na siya.
500?
I, 500.
To baba Ali.
500? I, a hakan mata ai ba canji na da canji ga ya
Ba sai ka ci abincin ramma 500.
500 aka zuba mun rabin kwata.
Ka ji haka ce fulin ɗin abincin ramma.
Saboda Allah.
I, 500.
Kama abincin ramma da ta kawo ta matsiyaciyar yarinya Saratu.
Yanzu
Abin ɗari in ka ci sai ta ce ma 350.
Yanzu ba ina baba. Duk tsadar abincin ramma ai bai kai 500 ba. Ko ba haka ba? 500.
Ka ji babban makogwaro, ka ji makogwaron manya.
Ya san ɗiban kayan sanyi.
Na dawo. To yanzu Baba Ali, ya zama wajibi a biya Lauje 500 ɗinsa.
Komai.
Ka biya Shi Lauje ya bawa Gatari mashin
Babur 500.
Ka rantse da Allah abincin
ɗinsa, shi kuma a mayan masa.
Ai shi da gafara yaran nan sai dai na baro.
Ga ta 500. Ita ce wannan ko?
Eh, ita ce.
To ga shi Lauje.
To.
Ga ta. Wajen
To amma ranka ya daɗe, ba za a ban mai aura da babur ɗin ba.
Ka karɓa dai, in kuma so kake ka bata mare zan sa ta kaka.
Allah taimake ka, na gode.
Za a koma?
Allah ya saka. Eh, zan koma.
To.
Madalla.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba.
Ai ranka daɗe, daga nan sai gurin
Ina Baba Ali, kafin ka tashi ai akwai bayani.
Da aka fara haka wallahi wata ranka zan samu ba.
Yalla bai.
Na'am.
To kai ta kike kama da ba an baka ɗari.
An baka 500. Na
Tun da aka fara haka.
Yalla bai.
To ina jin mashin ɗin nan gurin da kana taba masa gina zan kwaɓe ka da mari. Allah.
Gatari, Allah ya kiyaye gaba.
Madalla.
Sauka lafiya.
Madalla.
Sauka lafiya.
Nasa ne. Ya saba. Nasa ne.
Eh, babur na.
Mai nashi ne.
Yalla bai. Allah ya taimake ka, kar a ce na yi zina zance.
Na'am.
Ko ba haka ba? To, shi dai wannan yaro na wajen Baba Ari. To, kwanakin baya ma wannan yaron nan Indomi, dan kulullubin yaron nan.
Na ji yaro.
Yake ban labari ya gan shi da zakara.
Na'am.
To, akwai dirgun zakara na mai ɗaki na. An kai sati 3 an neme shi a rasa.
Na'am.
Don haka tunda an zo da wannan bayani, kamar yadda aka gama maganar wancan babur. Shi ma sai a kammala wannan zancen.
To na Bakaki.
Eh, ranka daɗe.
Kai a matsayinka mai zakara, ka ga zakara a hannun laku-laku kai da idan ka?
A'a, na dai ji labari.
To wannan zancen banza ne. Barawo in an gaishe da kaya ya tabbata sunansa barawo. Idan ba kaya ko sunansa Muhammad. Muhammadu wani kenan, ba sunansa da yanka.
Ka san shi.
Yawa tunan ku ba gani shi.
Shi ranka ya daɗe, mugun zama da ake yi.
Eh, to a shi ke.
In mutum yana neman ka da sharri, ba abin da ba zai kulla ma.
To mu da ban Allah, iyayenmu da kakanninmu sun gaya mana sirrin wannan ban Allah. Bai taɓa sata ba.
Ranka daɗe, na gode.
Bai taɓa yawa to malam.
A mu ma shaida ne bai taɓa sata ba, sai dai dan ne da yake da nan wannan halin.
To kuma wani abu, ai wani abu ne da Mu dai tsakanin iyayenmu da kakanninmu sun gaya mana Baba Ali bai taɓa sata ba.
To na barka lafiya.
Nan da za ka shiga masa gida.
A yana kai.
A'a. Kai ma tofa da yawon za ka yi.
Da yawu ne ya cika mun baki.
To kuma Kuma dai atumi ne ai shikenan.
Ka shiga mar gida.
Amma ba ga mutum da barawo da kaya baka ce ɗansa barawo ne, an kwashe masa zakara. Barawo inda kaya a hannunsa ya zama barawo, in ba kaya sunansa Muhammadu wane, a fata sunansa da yanka. Ni ba haka nake shari'a ta ba.
Da cikin juji. Ya ka daɗi, ya ka marmari, To nawa wannan ke yalo ɗin?
Naira 50, naira 50, naira 20, naira
To ta nan ba.
Ita ma naira 50.
Kai! Ni na fi son da saboda mu lamarin mu yanzu ja da fari muke.
Ai wanda tana da zaki. Baka ga ba yan nan bace. Ba yan
A wanda ce buƙatar su bari da wannan.
Ba yan nan bace. Ai gwandar mai zaki ce. Isa haka ga wajen kala shida na zo da ita. Amma ka ga saura kala biyu.
Ka tana da zaki.
Ya ka ji ta.
Wala akwai zaki.
Ai ba yan nan ba. Mun je mun duba in ba yan can bace ba masu zuwa.
Kai! Tana da zaki ai.
A akwai zaki sosai.
Wallahi tana da zaki. Amma sama ma ke a China.
Eh to ban sani ba. Mu yan sarowa ne, mu ba mu muke zuwa muke. Amma ai akwai zaki.
Kuma ba ta yi ba.
A ba kuma. Ai mu ga babban tai tunda mu da ma sayarwa muka fito yi. Ai na ma ku muke jira mu masu.
Wallahi ni kuma irin kuma nake nema masu saidawa.
Yawwa.
Wallahi
Da muke yi a zo a sayi kayan mu a ba mu.
Da ta kada da ta daɗi.
A to.
Kuma kana jin maganar da ake faruwa ko?
A ne.
Ko ka ana zan go su a ƙasar nan. Wallahi go su ta yawa. Sai wata mota ta zo da yake mai rumon ne. Direba ko ne ne da rumon mota ta tashi sama.
Na dakata, ba magana ko su ne da mu. Da kuɗin gwanda.
Haba zan baka mana. Zan zo sha ma ne bani da kuɗi.
A'a, ba ni ba kwana da magana ba. Duka na gosu nan.
To shi ke na bari baka mu ci gaba da fira.
Ai shi ne. Na kawai.
Kai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Me ke faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa?
Wallahi ashe kuɗin ya riga ya zirare.
To ya zirare amma ka zo ka ɗauki kayan mutum ka ja ka san baka da kuɗi ka zo ka sa.
Wallahi da kuɗi na da tabo amma duk da haka ne.
A'a.
Dan Allah ka haƙuri tun da dan gugu.
Ba ruwa na Alhaji Allah.
Zuwa Alhaji.
Menene?
Kuɗi na wanda ya zo ya samu Wanda ya zo ya tambaye ni gwanda ya take, na ce mar 50 50 20.
Kawai zuwa na ina tunanin akwai kuɗi. Ban 30 a jihuna.
Nawa ce ta nawa ya sha?
Ta naira 50.
To, da Allah ka daina irin wannan. Sai ka tabbatar da kuɗi a jikin ka.
Dama ni wallahi ka gani Alhaji. Suna su ne a
Allah kiyaye.
Shi kenan kawai.
Shi kenan wallahi Alhaji ni ka zama mai gidana wallahi. Wallahi tun da Allah ya sa kai da imani ne ka zama mai gidana.
Kai ya kamata
Wallahi zan iya. Kuma duk da ka ce da wanda ka ce in yi zan yi. Ai mun zama tim da ta.
An ba babur ɗin nan na sayar ba.
Yawwa, na yi sa'a. Ga ta asara ka tsaye.
Dole.
Kai amma fa na yi dace.
Baka ki iko Allah.
Wallahi na yi dace da na tarar da kai.
Eh to gaskiya ne. Dama yanzu zan fita.
To albishirinka, a dai magana kusan ta hakan ce. Ka san tsakanina da kai, kai baka ɓoye mun bana ɓoye ma.
Haka ne.
Kuma har kullum idan abu ya same ka, ka nemi makusancinka.
Eh, da na bakin ciki da na farin ciki.
Ko shakka babu. Shi yasa na zo gare ka. Gatari.
Na'am.
Zan je gurin gawa. Daga nan na biya ta wajen su Mahadi unguwar Rimi.
Mutuwa da zaka ke.
Ba mutuwa da zan je ba. Zan je wajen wata ada aka shaida Nan fa.
Gawa zaka ce. A to.
Nan fa.
Yawwa.
Da idan na dawo zan biya kuma din na je na gaida shi mai gidan nawa.
To.
Alhaji Birin Gada.
O Alhaji Jibrin Gada?
Shi fa.
A kware.
Arziki da Allah ne.
Yawa ni ma sai ka yi sarmin da sako na.
Eh.
Eh ka ce ina godiya fa. Na ga buhun shinkafa.
Allah Allah sarki.
Eh wadalla. Eh na ga buhun shinkafa.
To, Kakkai mun zina zance.
Ka ce ina godiya.
Gatari. Da Allah na biyo ne ka ara min babur ɗinka in samu maza in je ne gaggawa in je in dawo.
Kuma kayi babbar sa'a. Wallahi tallahi. Ɗazu ɗazu na karɓi kuɗinta.
Wa mene?
Ne mashin ɗin.
Ban gane ka sayar da shi kake?
Eh saboda irin ku kuma na sayar.
Kaka azanci saboda irin mu.
A'a, ai ni an sha ni na warke. Tun da aka ɗauki babur ɗin na Allah ya taimake ni. Da yake kuɗi na na halak malak ne. Allah ya sa na samu.
A yau irin ma idan na san na halak ɗin ne na zo in karɓa.
To babu. Na sayar.
Gatari ka yi gaggawa.
Malam Kwaram na sayar babur.
Ka yi gaggawa.
Shi na sayar babur.
A ran ma malam Kwaram.
Aran ma malam Kwaram.
Yanzu shi ya siyi babur.
A kware kuwa.
Amma dai ka yi gaggawa.
Shi fa malam Kwaram fa ba ya jika tawada. Gashin kansa in ya tsoma ruwa. Yana an yana cire sai duka ga an kama ruwa.
Ya aran ma waye bai san aran ma ba. Shi fa saboda karatu daga Kwaram ɗin ma wasu gaddawa almajiransa cewa suke aran ma malam Biddigege.
A'a.
Saboda ayo ai karatun ne. Ka sa ai mataki mataki ne.
A'a, to me ka zancen kwaɗo kuma birni mu dai birni To birdigegen ka.
A'a, Bididdigi daban, birdigege daban. Amma dai abin da bai daɗi sosai ba.
Ya, gaskiya.
Yanzu abin da za a yi, tafiyar nan tunda na yi nawaitin zuwa ba fashi.
A ba fashi.
Zan hanzarta in je in samu ɗan acaɓa ya kai ni in dawo.
Ya kamata rana ya ɗibi rabansa.
Ban gane rana ba.
A wai da ka taka da ƙafa.
Me zai kai ni tafiya nan da kafa?
To.
Duk nisan gun.
Babur zan je in hau dan asaba ya Yanzu ma dan ba ni da kuɗin da zan hau babur ne nake ƙara tuna ma.
Ya kamata. Ya kamata. Allah sarki.
Eh, saboda ni din ka san haka abin yake.
Eh, ni din ma haka nake. Wallahi.
Haka kake.
Eh, da salatin ma'aiki na karya.
Kai din ma haka kake. Wallahi. Wai kana nufin har yanzu a zaune kake yadda nake a zaune?
Ni fa da salatin ma'aiki na karya. Yawa.
Ai ni shi na kwana ina yi.
Yawa.
Eh, ni shi na kwana ina. Sauka lafiya.
Ko akwai ramuka?
Haka muke a
Kuna ta dan manage haka. Ai ni ba zan iya wuni a nan unguwar saboda sai ciki na ya kumbura. Gida ne wannan?
Gida ne mana.
Oh,
Gidan mama.
Wannan sai ce gidan kaji. Kai, kuna haƙuri. Inda kina da wani problem ki faɗa saboda zan wani.
A 50,000 ne anko nake da shi 50,000.
Me anko?
Haka irin wanda ake sa kaya na bikin.
Okay. Kuna da party ne?
Eh, party.
Okay, no problem. So yanzu kin san wani yaron na alaku-laku?
Eh, na san.
Zan turo shi ki bashi hotonki. Ina son a yi buɗe miki account. Ni ba na son ba mutum kuɗi direct, sai gara ka tura mutum kuɗi. Inda kuɗi ne 50,000. Yanzu kuma sorry, ba wani kuɗi a jikina. Hey, kin ga ragowar kuɗin Najeriya a jikina, only 1,000 naira. Ya za ki iya manage da shi?
Eh, ba mu.
Okay, take, take, take. Kan yi manage kafin ki zo ya karɓi a buɗe miki account.
Okay.
Wallahi zan je nan in kai wani sako ya gida. Sako sako lafiya. Kwana biyu lafiya kalau. Na gode. Ke labari na kami Allah ƙawata.
Da dumi-dumin Wallahi in ga miki na yi wani sabon saurayi. Har waje yake fita.
Ikon Allah, ka ji rabo waje?
Ha account ya ce zai buɗe mu.
Amma kin yi dace ƙawata. Allah ya sanya alkhairi. Ƙawata saura mu.
Muna zaune ta zo take gaya mu. Na ce to wallahi bari mu taso mu zo mu kawo miki labari da dumi-dumi. Na ce mata mu kuma mu zo gidan ku.
Amma gaskiya na yi murna, Allah ya sanya alkhairi. Na yi miki murna. Allah ya taimaka. Allah ya ba mu.
Bari mu tafi ko? Tunda na
To, bari zan ta.
Ni ba ban gane ba, wannan kayan da yake sa kullum kake fita ba.
To, kan yi kwalliya? Ko a shi kenan ni na yi ta zama a gida ke kullum. Kullum to in gari wayan mutum da waye wanki.
Gaskiya fa da ba haka kake ba. Da ba ka ɗaukan wanka da yamma ka fita, amma yanzu kullum sai ka ɗau wanka ka tafi wasan da yake zuwa.
Yanzu na canza, na daina wannan shirma.
Wai na ke samun kayan nan ma?
In satowa nake. Ƙarshe kenan ko?
Bakar magana fa ba ta haka ba ne, tsaya za ka mun bayani fa, matar ka ce.
Babu wani bayani da zan miki. Ehe.
In ma aure kake nema a yi a hankali ne.
Sai ne, sai ne.
Allah ya kyauta. Wala ma aure ke nema
Na ba a duniya. Na farko, Allah ya maka tsawancin shekaru. Na biyu, ga ka musulmi. Na uku, ka tsufa a cikin musulunci. Na huɗu, ga furfura ta keto maka. Na biyar, ga shi ƙarfin ka ya kare. Ga darajar malanta. To waɗannan abubuwa yasa nake dan daga kafa ga abubuwan da ɗanka yake yi, shine lafu lafu. Rigingimin na fa na garin nan sun yawa. Yau a ce an kaza, an faɗa da wane da wance, an faɗa da wance da wance, an faɗa da wane da wane. In an bincika sai a ce wa ya haɗa wannan rigima, sai a ce laku-laku. A ce kai kullum duk inda zaka je sai ka haɗa rigima, ka ɗauki zancen wannan ka kai wannan, ka ɗauko zancen wannan, abin da wannan bai ba ka ce yayi, ko kuma abin da ka gani ba za ka iya shiru da bakinka ba sai ka je ka yaɗa wa'yansu a haɗa rigima a gari. To nan gaba sai ya haɗa yaƙin Badar a garin nan.
Ranka ya daɗe. Na ji daɗi kira na kai min wannan magana.
To na
ita a cikin jama'a ba.
A'a, to ai sirrin daɗi gare shi.
To har kullum a rayuwar duniya ka ga mutum yana irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
Bayi wa iyayensa biyayya.
Tabba haka.
Idan yana yi wa iyayensa biyayya, to dole zai wa iyayen wasu biyayya, kuma zai wa shugabanni biyayya.
Wannan gaskiya ne.
To ni dai wannan yaro na bayi min biyayya, ba ma ya zuwa inda nake kwana da kwanaki in ya fice, musamman ma auna kayan.
Da zai sa yake yi iya adadin kwanakin da zai yi, ya zo ya kwasa ya fice cikin dare. Kuma duk ya karya min alkadarin gidana, ya haura min ta gabar, ya haura ta yamma, ya haura ta kudu, ya haura ta arewa.
Wahala hula shirika.
Abin da nake so, ranka ya daɗe, yaron nan ya fi ƙarfi na, amma bai fi ƙarfin hukuma ba.
A dama ita hukuma ai ba
Da yasa na ce ya fi ƙarfi na, kaga dai ba ni da ƙarfin da zan kama shi da kokawa.
Ai na girma ai ya kama.
Ba ni da ƙarfin da zan bi shagujen da kan.
Ba dama.
Dan haka ranka ya daɗe, na baka wuƙa da nama.
Na'am.
Ɗana na ciki na ɗanka ne.
Wannan gaskiya ne.
Ɗanka ɗana ne.
Wannan gaskiya ne, baba.
A matsayinka na mai unguwa.
Na'am.
A san hanyar da za a bi a kama yaron nan.
To alhamdulillah.
Ni ba ni nake sa shi ba.
Wannan gaskiya ne.
A kama shi, idan ta kama a yi binni da shi, a tafi da shi binni.
Alhamdulillah.
A yi ma hukunci ko a kai shi gidan renon yara. Ai zai
Jeni. To na ji daɗin wannan kalami naka. Wannan kalami naka ya nuna min da cewar abubuwan nan duk da laku-laku yake ba kai kake sa shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Wannan ra'ayinsa ne da shigantaka da ya ɗauka da kansa yake yi. To ko hukuma ba gagararre a gurin ta sai barare. To wannan shawara da kama da ita zan ɗauka kuma zan aiwatar, Allah ya yarda. Zan lafiya, sauka lafiya.
Madalla. Allah saka da Madalla.
Sauka lafiya. Sauka lafiya.
Zan koma.
To madalla.
Madalla.
To madalla.
Madalla.
To madalla.
Madalla.
Madalla. To takalman ko? To madalla, masha Allah. To madalla.
Madalla, madalla.
Sauka lafiya. Sauka lafiya.
Allah ya raba asiri.
Kaga da ana samun shi irin waɗannan, ai da ba haka ba. Mutum ya bada damar hukuma ta yi doka akan ɗansa. Kaga alhamdulillah. Wannan ya nuna cewar ba shi sa yake ba. Ka ki bin umarnin mahaifanka, ka ki bin umarnin magabata, kana yadda kake so a gari. Kaga dokokin da Ubangiji ya shimfiɗa duk ka tsallake su, da ya ce wa iwallahi wa iwa rasulahu ulul amri minkum. Ku ba Allah, ku ba annabi, ku ba magana, ku ba shugabanni. To mu shugabanni ya ki mu. Kuma nan kuma Allah ya ce wa qarera muka Allah ta abudu illa iya wa bil walidaini ihsana. Ka kyautata iyaye, ya ki kyautata iyayensa. To yanzu fi sabilillahi la kula ku ina zaki? Ina kake tafiya ne? Duniya ta fi bagaruwa jima. A au. Yo menene kuma? Zan tura zan kamo shi kuma binnin zan da shi. Eh, dauri.
Zo mana. Ya kike?
Gaskiya ba shi ba.
To, ki tsaya dai ki yi tunani. Ni ne gayan da na zo miki a kayan ƙauyawa haka. Kika nuna ki ba ki son ku ki ba ki son talakawa, waye waye. To kuma irin auna ki ɗin nan ne.
To ai kai ma ka san wannan shigar da ka zo nan, duk wanda ya ganka wallahi ba zai so ka ba, amma yanzu ka fito a
Ai mata sai da exam, sai da jarabawa.
Wato gaskiya yanzu
Wancan karan na zo miki tsakanina da Allah ne dan in ga ya ra'ayinki, kuma kika nuna ki ba haka ba. Shi ne yanzu yaya?
A gaskiya yanzu ka yi mun ko ka yi mun daidai yanda nake son namiji.
So duk garin nan ba mai kuɗin baba. Kuma duk wani gine-gine da kika ga an yi na gwamnati, babana ne ya yi shi. So kawai ni ba na son dai in kuranta kaina dai, sai dai tafiya ta yi tafiya za ki san ni waye ne. Yes. Ya gari?
Lafiya kalau.
Ina za ki je ne? Dama na san a nan kwararren kike, shi ne yasa na ce bari in biyo nan.
Eh wallahi ni ma na ta ɗan aike ni.
Da nisa ne?
Ba nisa, ko za ka raka ni?
A yan na daɗe ina tafiya a ƙar kafa na za ta yi.
Ba wani ba fa nisa inda za mu.
Ba nisa sosai. To anyway, dan na daɗe ina tafiya kafa na tana ɗan. Waya waya!
Ya haka.
Bro ne zai faɗo.
Ba sai faɗo maka ba.
A wannan gini ne? Gida ne nan? Gida ne nan?
Gidan mu ne mana.
Nan ɗin? Gidan ku? Sai ce gidan kashi? Ba Allah na ɗauka irin ka shiga ka ba da ta naira ɗin nan ne ka fito. Kai, Robert, sorry. Kai, kai, kai. A hannun cikin gidan kuke a zaune da iyayenki?
Ni a nan muke a zaune mana.
So kar ki damu da Allah, za a gina muku, za a rushe shi a gina muku wani sabo. Kin ji ko? Za a rushe shi, zan turo a rushe shi a yi muku gini.
Allah?
A, fine.
A? Har ka sa na ji daɗi.
Kar ki damu, za a yi muku gini sosai. Amma wannan ya ɗora shi ma aka yi lala.
Wallahi ta ne garin nan ma wasu suka zo suka haura mana.
Kuma wannan ƙyaure ne? Na an rufe gida kenan? Ai ko tunan za a iya shigiya. Kai.
Sai ga yadda abin yake.
Gidan naku matsala su ne gidan. Lafiya lau.
Ce zan faso gari.
A'a, sosai, ai shine sa irin wannan gidajen za ka ga ga ku a ciki, amma an fito waje kamar ba a iya taka ƙasa ba saboda kafafa.
San abin ne ka dan gyara mana ai sai ka ga yana ɗan.
Shi kenan, sai ki yi gadara ki kai tsaye.
Dan Allah.
Amma ka fito waje kana gadara, kana taku daidai, kana wani kafafa, ka yi fes da kai, amma gida kamar gidan kashi.
Wallahi ka gani ma har kunya ka baki.
Za a gyara muku shi. Zan ware ko da matsala ne ko da Okay. Sani ba ban cika riƙe kuɗin Najeriya a hannuna ba, na ajiye a mota. Barin je, ina zuwa, barin je mota.
Mu je sosai.
Ah, no, ki zaman ki za a ka.
Mu je mana.
Ah, kar ki da, kar ki da.
Na raka ka kage sai abin nan.
No, no, no.
Da matsala sosai don ko karya.
Ba ku karya ba a gidan? La la. Duk gidan naku ba ku ci komai ba? La la. Bari in nemi wani mai kwaki nan.
Da madalla. Na yi gidan ɗin.
Baya nan, ya fita.
Yawwa. Ba ina neman ki ne, za mu tafi zance kan lokaci ya gure.
Zance?
Wallahi zance muke zuwa. Wajen mata mu je wajen wancan, gobe mu je wajen wancan.
Yan wasa ke muka bari.
Ya zama je muki wasa. Ai kamar yadda yake mai gida na haka kike ke ba uwar daki na. Ya zama muki wasa.
Zance haba shi abin ya kama da mutum, shi yasa nake ganin sa kullum yana canza kaya, ɗaukan wanka.
Wallahi zance muke zuwa. Wajen yan mata ne haɗaɗɗu. Ɗan birni.
Ni ban haɗu ba.
A kina da wajen sama na. Wallahi.
Gaskiya ka zo min da labari mai tada hankali na kula ku.
Wallahi yanzu zance muke zuwa mai karya mu za mu.
To yanzu abin da nake so ka daina zuwa. Duk abin da yake baka zai riƙa baka.
Ya zan daina zuwa? A alhali a jikinsa nake ba ni ma da shaƙa.
Zan riƙa baka.
Allah. To ni kuma na ci gaba da kawo miki labari. Da daban da sa.
Kwarai da gaske.
Breaking news. Bari in je kai ya zo ya kulle ba same shi ba. Ko kuma ma ya kamata ma in kira shi ne ma a waya jiya inda yake. Kai kira shi ka ce.
Kaka kira da Allah.
To shi ke wallahi na ba sa.
Kaka je fa. Duk abin da yake baka zai riƙa baka.
To bari in sauri in je ni.
Gidan kajin kenan. Kin gani ko? Wayannan kajin America kenan. Kajin America kenan. Su wayannan ba sa kwai. Sai dai su kingi so kajin kawai. Kawai yanzu a yanzu nan akwai abincin da za mu samu su gobe, sai mu ga kaji sun kai 1000, sai mu ɗaya su mu bayar. Haka muke.
Ci ake yi ko siyarwa ake?
Ba abin da ba mu yi da su. Yawwa. Zo ki ga kajin Laraba kuma. Su kuma ko kukansu ma Larabci ne. Kukansu ma Larabci. Kin ji ba?
Ba ka cizo?
Yawa, Larabci ne. Ya ta. Kin ji Larabci. Zo nan, zo nan. Zo nan. Kun ga wannan kajin? Iyo nan haka. Kin gan su? Wannan a nan in mun rasa Turanci ya ɓace mana. Kamar mu buɗe dictionary. To maimakon mu buɗe dictionary, akwai kazar da anan da mun takura ta sai ta gaya mana Turanci. Sai mu kan zo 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 ki. Wannan bishiyar kuma. Bishiyar Obama kenan. A ita Obama yake zama. Ba shi in dai zai Ha?
Ba ta ba wani.
Zo nan. Kin ga wannan bancin? Wannan bancin? Akwai wanda ya mulke mu, to bancin asalin bancin baban shi kenan lokacin da yana shayi. Lokacin na ba shayi yana trader. Kisan trader ya fara kafin ya shiga wannan aiki. Wannan kuma bishiyar ita ce abincin asalin abincin babura kenan. Babur. Babur, in kira jin babur shine wannan abincin babur kenan. Asalin abincin babur. Ba su sanya kuwa rama salad. Wannan za su iya yanyanka ta a cikin shinkafa su ce salad ne. Amma an kasa ya waye kuma suka hau mulki suke da kowa ya fitsararre da shi. Ga asalin abincin su. Wannan kira ganin da shi ne.
Laku laku ya zo ya gaya ya ce min gaskiya kwalliyar da kake mata kake ne gun mata kake zuwa.
Okay, shi na taimake shi, shi kuma shi kenan zai zo ya hargitsa min gida. Shaƙe shi fa aka ya cika mutane na tare shi na biya, ya ce a shi ya ga guri.
Ni fa gaskiya.
To yanzu na suke ki auren ki zai yi.
In ma bai auren ba, abin da ya gani ya daidai da hankali, saboda ni ma na rasa wannan kwalliyar da ke kuma yanzu na gane kawai.
Ki zama mai hankali, ya kamata ki zama mai nutsuwa, ki amfani da kwakwalwarki, ba haka haka. Eh? In kaya ne, ke ma kayan ki suna nan zuwa.
Ni kayo da ni kawai.
Yi bara yawa za a dara mu yawa, ai yawa uwar gida.
Ba wani abu za ka gaya ni kawai.
Shi kenan na ji ya wuce, ya wuce, ya wuce, ya wuce, ya wuce.
To kawai ka fita hanyar su.
Shi kenan.
Ba kai ba su.
An gama.
Kai mun kwalliya ni na gani.
To mu je.
Kin san me yake faruwa? Lamarin yaro abu ba abin ya zama mai girma. Kin san dalili? Yaro ya addabi garin nan. Shi ne tsokanar waccan. Ka ci mutuncin wancan, ka ci na waccan, ka zama shaƙi, ka zama takadari a gari. Haka ake yi. Ba ga babba, ba ka ga yaro, ba sa'anka, ba tsaranka, ba tsoho, ba tsohuwa, kowa sai ka yaga shi ka shi mutuncinsa. To ni na gaji. Tunda mu ya fi ƙarfinmu, yana ganin matsofaffi ne mu. Mai gari ya kira ni, Malam Kwaran mai unguwa. Duk abin da kika san za a yi na nasiha yi min, kuma na nuna masa ni yaron nan ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfin uwarsa. Ba wata magana da za mu gaya yaron nan iya amfani da ita. Ke yanzu da idanun ki daban da ki ga laku-laku. Ai bai fi ƙarfin hukuma ba in yana ganin ya fi ƙarfin mu. Kuma duk mutumin da ya juya iyayensa baya, baya jin magana iyayensa, wallahi ba zai ga haske a rayuwarsa ba. Cika cikin ka ka sha ruwa.
Addu'a za mu dinga yi wa yaran nan. Allah dai ya shirya mana shi. Amma wannan bakin da kake yi ba mai kyau bane.
Addu'an nan Ƴaƴan zamani yanzu irin wannan haihuwa, Allah da haihuwar lakulakun nan gara awara.
Ka daina masa.
Cika ciki na sha ruwa in ta zuba gyatsa. Ina kamar bakin
Ai ba ka gajiya da addu'a da zaka riƙa yi wa ƴaƴan. Ai ba a gajiya da irin wannan, ba gara awara ba.
Wallahi gara awara.
Yaran nan. Allah dai ya shirya yaran nan.
Aba.
Ba na so ka dinga ƙara masa mugun baki akan ɗan nan. Bibi ɗan nan yadda ya zama, dan Allah dan Annabi. Addu'a kawai za mu ci gaba da yi.
Saboda tsabar fitsara fa yaron nan gaba ɗaya bakinsa ya yi kaifi, ya wani tsaho.
To ya za mu yi? Dole dai faɗan mu ne, ya za a yi da yaron nan dan Allah.
Wallahi ya tsaho.
Alhaji, Alhaji.
Ya gari?
Alhaji, ikon Allah, ya gida?
Na sha hanya, ya gari?
Allah sarki, ya gida?
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Har yanzu kuna wannan gidan kaji?
Ni wallahi muna ciki.
Gida sai ka ce tattabaru ake kiwo.
A'a, gidan mutane ne wallahi.
Kuma da iyayen ku a ciki.
Ya hadda kakanni.
La haula wala quwwata. Shi ne lai da rai za ku ji kuna mura, basir, atini, dan kano ma. Duk irin wayannan ciwon ciwon za ku ji kuna yi. Saboda gidan a takure yake.
An mun saba ne, ko kun saba da ƙasar ku.
Ya shi ne. Ya gari?
Lafiya lau.
Faɗan gidan uban da gidan san kwanan nan haka faɗan gidan san kwanan nan haka faɗan gidan saboda faɗi. Ya gari?
Lafiya lau, kwana biyu.
Lafiya lau. Kai.
Ya ka shigo ƙasa?
Na je account ɗinki ki ɗan jira. Sai an tura a Kaduna. A Kaduna sun duba sun ɗan tattace, sannan a tura Abuja. In aka tura Abuja su ma sai sun yi nasu sannan su turo Kano. In aka turo Kano kuma daga nan ne za a ware miki lambar ki sai a turo miki. Ina son ki ga kamar miliyan 20 a account ɗin. Yes, ne wannan ƙaramin kuɗi ne.
A na san kai ya faɗa da cikawa ne.
Sosai ma kuwa.
Na sani.
Ai, bari in tafi je wajen mota.
Wannan ɗan taka ma.
A no, a ba su je wajen.
A ba komai da raka ka, na ga mota ai kwararren na shigowa.
Na layi?
Eh.
Nisan gawa mutum ya shigo da mota nan zai yi fanco ko kuma zai fasa bantan.
Me tambulan?
Wani guri ne inda mai yake taruwa.
Sarki. Wallahi tana shigowa.
Tana shigowa. Amma tantan ne ake shigowa da ita nan ko?
Ban san tantan ba ma.
Tantan irin.
Oh, me kwasa kashin.
Yau motan hudan ku haka.
Eh, ita.
Yau ko kuma tifa, don wannan hanyar ta tifa ce tantan, don ƙaramin mota ba ta yi shigowa. Zan tafi.
To bari in tsaya.
No, ba sai kun wahala ba, sai kun wahala. Zaman ki kawai.
To shi ke. Allah ya kiyaye.
Yawa.
Ka
Ga kama ko shi ne. Amma kuma shi ai yana ƙasar waje shi.
Salamu alaikum. Alhaji, Alhaji kenan. Alhaji laku ne. Ina gajiya Alhaji? Ya Alhaji duk kuna lafiya?
gajiya.
To ba da Allah Alhaji. Kasan ni ba a ne wani da tsaye guri.
A na san ka, na san ka, aikin ka.
Mutumin ka ne Alhaji Ibro, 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 Ibro.
Na ji dai.
Wai zai yi tafiya, zai yi hijira. Ya ci masu sukan jama'a ne yau. Ya sha tafi ƙarfinsa shine na ce.
Ya kuma ku tsaya da Allah. Ni ma ina bin sa bashi. Ya ci kuɗi na ni ma.
Ai ni na sani ne. Na san kai kaka an jima ana rufa ka. Kuma kai ana zuwa aka rufa ka ma da kai mai sauƙi ne Alhaji. Kana da sauƙin kai shi ne ce da wani zuwan gaya ma kai za a yi rufin ganga. Eh.
Ba zan ma koma gida ba.
Yawwa.
Gidansa zan.
To shi kenan.
Idan ya cira da ni ai ya min illa.
Eh wallahi tallahi.
Ai yana cirawa da ni ya min illa.
Dan zai ci ma To shi kenan Alhaji.
Alhaji. Ya tafi gidan. Salamu alaikum. Kuɗi.
Eh?
Kuɗi na zaka. Ka tattare shi wuya na ka shaƙe kuma za ka bar gari.
Gidanka na zo na karɓi kuɗi. Ka koma gidanka ka zauna, zan kama kuɗinka. To, ni ba a zo min gida ban bashi.
Ba ka da niyyar ka kawo min kuɗi na, shi sa na biyo ka. Kuma ni ba laku-laku ne ya je har gidana ya bani wannan har gidana.
To, To, me yasa ai sai ya burge kai kai ma kuɗin?
Ai ba laku-laku ne ya je karɓa ba. Kai ka je ka karɓa kuɗi.
Na cinye. Na cinye in kuma da yadda za ka yi kai.
Me kake nufi?
Abin da kake nufi shi nake nufi.
Ba dan haƙƙin maƙotaka ba ni na san ɗaure ka har yau malkiyama.
Allah.
Amma haƙƙin maƙotaka na ƙyale ka da sarkin da ya yi ka yi ni, in ka ga dama ka biya, in ba ga dama ba ka cinye. Amma wallahi ba dan maƙotaka ba da ka ga irin shegen da zan maka. Shiga haƙƙin maƙotaka ne kawai sa da ƙyale.
Ya yan mata ya yan gobe. Ai da sai ka gwada ɗaure ni ka gani. Ai a yau ɗin nan ina dira saboda ba a nutse nake ba, in zo in ganki don hankali na in kwanta in samu nutsuwa. Ah, sosai ma. Ya gani?
Wallahi lafiya. Nan na ga kamar kai na gani ka wuce ka bayan makarantar ce.
A ni kuma kai ba ni gani. Kin san ni kalata da yawa fa a garin nan. Kalata da yawa.
Kai ya wuce.
Ni din kuma
Ƙarfe 6 lokacin kafiyu yayi masu mashin suna shigowa.
Me babur, me babur. Me babur. Ai mu babur uwarsu muke ci. Musamman ma wani ɗan iska. Eh, in dai babur ma kin san shi injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce mu ci uban babur, mu hau babur mu ci uban babur.
Ba PDP amana ƙwarai.
Ya shi ne.
Wannan haka yake.
Shi ne magana.
Ai
Ya ce mu hau babur mu ci uban babur.
Kwana biyu na ga baka shiga farar shadda da jar tsaron nan da kana.
No.
Kake yi wallahi.
Ai ni shigar America nake da waye waye. Kin san harkoki na duk na waje ne.
Ba dan dai kai baki ne ba ma an kai irin wannan shigar ca za a yi Kwankwaso.
Eh, fine girl, fine. Ya gari?
Wallahi to yanzu da ya kiri.
Ba komai, zan tafi.
To shi kenan. Daga kayan yan tsaro.
Tsaraba kai ko dai kuna son tsaraba ba karki da mun dai da nisa fa, da nisa fa nan na aje mota.
Eh, mu je ba komai a. Garin masoyi ai ba na nisa bare lafiya. Kai ka tako ka zo kuma.
A no, karki da mu, ni ai ni namiji ne.
Allah ya haƙuri, zo mu je.
Ah, no, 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 zo.
Zo mu je.
Babe. Come. Come, ina ke na gano. Ki bari kawai. Ki bari kawai.
A yanzu baka canza takalmi ba shi.
Ai ba zai yiwu ba. Sannu sannu Suwaiba, Suwaiba.
Na ga iya Suwaiba. Ya dole mu girmama ki ai tun da ke wajen ɗin mai gidana ne, dole in girmama ki.
Da labari.
Wallahi labari da
Ai na san da na ganka na san akwai.
Ai kina neman breaking noise. Labari da dumu sa ki neme ni.
Allah to ba ni in sha.
To sai dai ba kuma kan zo in gaya miki don labarin zai iya miki daɗi kuma ya iya bata miki rai.
Kamar ya?
Ai gaskiya tana da ɗaci, ita kuma ƙarya tana da daɗi a wajen mai santa, ko ba haka ba? To wallahi yanzu ni abin da na zo sai na miki suna son da ke in gaya miki. Wallahi duk wannan ƙaryar da Ibro yake zuwa yake muku na ƙarya shi waye waye, wallahi duk ƙarya ne.
Allah.
Billahi da jini ƙarya ne.
Kula kan mu bincika a ce mun ƙarya kake mu.
In kin bincika kin tarar da ƙarya da ki kai na haya court. Shi kenan. Wallahi gaskiya na zo in gaya miki shi ma.
Ko gidan gona ne da shi ya fi kai ne fa gidan gonan fa.
Ayya, sorry, sorry. Billahi da gidan da yake gadi ne. Ai gadi gidan gona yake. Kaji bai nuna miki kaji da zakaru ba?
Ya nuna mun da agwagi, ya ce wai larabci ma suke yi waye waye, komai ya nuna mun a cikin gidan.
To wallahi ƙarya ne. Wallahi gadi yake a gidan.
Shakurumin ka zan same shi a
To shi to amma ni dai ina neman gafara dan Allah a gafarce ni.
Ko ai kai ka san na waje na ne.
Saboda ni na ga duk ƙaryar nan ba zai kai mu ya fishe mu ba ko?
Haka ne.
Ƙarya haramun ne.
Haka ne.
Kuma Ubangiji zai kona mai yi.
Haka ne lakula.
To in dai kin ji shikenan.
Na ji.
Wallahi ba ko sisi ki nake so ba na zo na gaya miki.
Ban ma da canji da na ba ka.
Amma ki bar shi wallahi tunda ni kin yafe ba. Sai an jima.
Sai an jima.
Sarki, ina wuni?
Ya gari?
Ina gajiya. Kwana biyu.
Wallahi.
Sarki, ya gidan?
Lafiya lau. Abin ki da ya kusa. Ya baro Abuja. Yanzu an dawo da shi Kaduna, za a daga nan kuma za su dawo da shi Kaduna.
Ya dama na masu ai mun kusan canza wani.
Ya yi dama tuni. Ai gwara ku koma bakin titi.
Wallahi tallahi na gode, Allah saka da alkhairi da ɗawainiya, babanmu ma ya ce.
To
Kawai na kasance ɗan makaranta. Ga su nan.
Saurayin ki ko saurayi na kamar ya?
Mayaudari yau kuma nan aka yi.
A haka za ka kare daga bin wannan sai bin wannan.
Ita
Har fa ƙarya yayi mun fa ya kai ni gidan gona, wai gidan gonarsa ne, ashe mai gadi ne.
To ke gidan gona kike magana, ni ce za a rushe gidan mu a sake mana sabo. Mayaudari kawai.
Ni kuma account ya ce za a yi.
Shi kenan fine, ƙarya kuke so ita kuma za a yi muku. In ba an muku ita ba za a samu kanku ba. Wannan ita ce azzaluma, ita ce mai son ƙarya. Kar ki manta na zo miki a yanda nake, kika nuna ke sai waye waye, ke sai meme, to an zo miki haka kuma an samu kanku.
To sai an
Ya gwara ware da ga makaryaciyar nan.
Kai da mai yaudari ne. Maƙaryaci.
Ita kuke so.
Ai mu tafi, ni ba ai ba zan tsaya ba.
Mayaudari kawai. Ga kuna
Mayaudari kawai, ka ƙara zuwa gidanmu sai an.
Sai me? Ai kun haɗu da ƙarya, mun ma ƙarya ce tunda ita kuka fi so. Sai ku ta zama da
Ga ya kamata wannan abin da ya faru da mu ya zama mana ishara. Ba kamar ni da na ci burin da zan auri talaka ba sai mai kuɗi. Ga abin da yanzu ya faru a kan kawai abin sai dai addu'a, Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da yake zama alkhairi.
Ai shi yasa cin buri a rayuwa ma ba shi da daɗi wallahi. Ni dai yanzu ga ni namiji duk wanda na samu zan iya aure. Dan ni yanzu lakula kuma nake so, ranar na wuce na gashi suna ta hayaniya da mai gwanda, ko ba haka ba ƙawata? Haka. Tunda ai ya fiye mun wannan yawon zaman bin sai mai kuɗin.
Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi. Ke kuma ba kin yi shiru.
Dama ban ce komai ba. Tunda kuka tsaya dole sai mai kuɗi, ni ko talaka na samu in dai yana da rufin asiri, Allah yadda za mu zauna lafiya, haka zan aure shi.
Dama mu ɗan adam haka muke da buri. Duk lokacin da abu ya zama ba za ka nemi zaɓin Allah ba sai dai zaɓin kanka, kuma zaɓin Allah shine zaɓi. Ba ga ragunan ba. Mijinta fa yalo yake siyarwa. Amma da yake arziki na Allah ne, kalli yanzu irin arzikin da suke da shi. Dama wani arzikin sai aure, an yi aure ne zai zo. Mu ne kawai ɗan adam da buri. Kawai sai dai fata Allah ya ƙara rufa mana asiri ya ba mu mijin aure na gari.
Idan kana ganin ka fi ƙarfin iyayenka, in sun gaya ma magana ba ka ji, Abin da ka ga dama shi za ka yi, kana ganin ka kawo ƙarfi, to kar ka manta. A duniya don mutumin da yake so ya gama da duniya lafiya, bayan ya bi Allah ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya bi iyaye, wa bil walidaini ihsana. Ka bi iyaye, ka bi shugabanninka, ka bi malamanka. To yau an wayi gari kai ba ka ɗaya daga cikin wannan, ba ka ganin kowa da mutunci, kowa a banza kake kallonsa. To abin da nake nuna ma, abin nan duk da kake mana, an ka haihu fa sai an ma. Idan ɗaye wa iyayensa biyayya ya bi shugabanni, to bara in tabbatar maka in ya haihu sai an ma wannan biyayya ninkin ba ninkin. Idan shakiyi ne kai, kai wa iyayenka shakiyanci, ba ka jin maganarsu, baka ɗauke su da mutunci ba, baka ɗauke su da daraja ba, idan kai aure ka haihu sai 'ya'yanka san ma ninkin ba ninkin. Saboda haka ka kiyaye wannan.
Baba, insha Allah na ne na Allah na ba ni karo matsalar shedan ne Allah yake zuga ni, amma dai Allah ga bai ya Allah da Allah da annabi ni hankali nake da shi ba ko ce ba zai da ya kai ba allura hankali a yanzu alluran da Aisha da ba ne. Dan Allah ba baka haƙuri ba zan sake ba. Dan Allah, dan Allah ke ba, dan Allah dan annabi ke ba ki haƙuri kin ji. Allah so ya ne ba zan sake ba, dan Allah ka haƙuri.
Na yafe ka duniya da lafiya. Abin da nake so da kai yanzu, don mutumin da ka san ka saba ka ci mutuncinsa, ka tashi kai takanas ta Kano, ka je ka gansu ɗaya bayan ɗaya, ka ba su haƙuri, ka nemi gafara su. Ni na yafe ma. Kaga kiran sallah ake. Ɗauki alwala buta ka yi alwala, ka same ni a masallaci.
To baba. Baba ma sallah ina jin da asira ke raka a biyar ne ko?
Au, baka ma san ko raka Dama ba
Allah na dan manta ne.
ka ce saka nake tana warwarewa.
Allah na dan manta.
Sai karatun da na koya ma.
Amna tana la'asar raka a biyar, mangariba uku, isha huɗu da biyar ko.